Ni da abokin mahaifina.
Shafi na 39. Washe gari da misali ƙarfe 1 aka ɗaura aure a babban masallacin Juma'a da ke garin Malumfashi. Muna zaune a ɗakin mu, Ni'ima ta kawo wata yarinya tana min ƙunshi, wadda hakan umarnin Abbu ne. Text ɗin shi ya shigo wayata, na miƙa hannu na ɗan naƙe, jin shi kamar ba a jikina yake ba. Na ɗauki waya, gaba ɗaya ma sauran sassan jikina haka suke tun da garin ranar ya waye. Ina ji na Firdausi suna ta hira amma na kasa sake musu baki, duk da cewa rabin hirar a wajen tsokana ta ne. Text ɗin cewa yayi, "Alhamdulillah, yanzun nan aka shafa fatiha, kin zamo tawa ta har abada. Ina taya junan mu murna da farin cikin mallakar junan mu. Allah ya bani ikon riƙe ki cikin amana da kulawa, Nafisa." Sai kuma wani da ya ce, "Wannan ranar rana ce da ban taɓa tunanin zata riske ni ba, ranar da na mallaki abin da ban taɓa kawowa raina zan mallakar shi ba. Jina nake kamar wani sabon halitta saboda tsananin farin cikin da nake ciki wanda na kasa misalta shi. Nafisa, kina da gurbi mai matuƙar girma da faɗi a cikin zuciyata. Na roƙi Allah mai girma akan ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa. You are complete my felicity and cherished life, really cherish you, Nafisa." Na ji hawaye sun cika min idanu. Na yi saurin rintse idanuwana ina ƙoƙarin maida hawaye. Allah abin godiya da girmamawa. Wai ni ce yau na zama matar Abbu? Na ji ina narkewa kamar wata jelly akan kujerar da nake zaune. Na tabbata da ace ina tsaye ne da sai na faɗi. Rangaɗaɗɗiyar guɗar da Ni'ima ta rangaɗa ce ta dawo da ni cikin tunanina. Guda take tun ƙarfinta da waya a hannuna ta hau kiran waya tana ba da albishir ɗin an ɗaura aure. Wayana ya shiga ƙara, na ɗago, Daddy ne. Cikin rawar hannu na ɗaga. "Uwata amarya," abin da ta fara dokar kunne na kenan. Na kasa magana sai dai na jijjiga. Ya ce, "Na gode Allah da ya sa na ga wannan rana, ranar da na damƙa amanar ki a hannun wanda na tabbatar zai riƙe ki 100%. Dama babu burin duk wani uba na ƙwarai da ya wuce wannan. Yau dai kin zama matar Ibrahim, kin fita daga ƙarƙashin kulawar mu kin koma ƙarƙashin shi. Yanzu shi zai yi sanadiyyar ki zuwa gidan aljanna, wadda na san babu haufi zaki same ta da yardar Allah. Uwata, Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwar aurenki. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba." Muryar shi tayi ƙasa can kamar wanda yake so yayi kuka. Ni kam kasa daurewa na yi, kawai na fashe da kuka. Gaba ɗaya wani iri nake ji na. A tunani idan na yi kukan zan samu sanyin zuciya. Ya shiga lallashi na har na samu na yi shiru kafin ya min sallama yana kashe wayar. Kiran Momi ya shigo, ita ma dai addu'a ta min kamar yadda Daddy yayi. Zuciyar mace mai rauni ce rauni ce. Kasa kuka, nima kukan nake yanzu sosai. Su Ni'ima na aiko aikin bani haƙuri. Ina jin daga wayar Anty Uwani da muryar wasu mata suna ba Momi haƙuri. Anty Uwani cikin faɗa tace, "Sai ki sa hankalinta ya tashi, ai gashi nan ita ma kin sa ta kuka, ina amfanin haka?" Tace kukan farin ciki ne. Tace, "Ai godiyar Allah ya kamata kiyi, ba wai kuka ba." Shi ma Abban nata yanzu na baro shi waje yana share ƙwalla, Allah ya sa ba ita ya kira yana kukan ba. Wannan ai sai ku sanyar mata da gwiwa. Daga haka dai duka kashe wayar. A hankali ma nawa kukan ya fara yin ƙasa ya ƙasa har ya dawo shashsheƙa kafin na yi shiru ina ajiyar rai. A ranar dai har bazan iya lissafa iyakar mutanen da suka kira ni suka taya ni murnar yin aure ba. Tun daga kan abokaina da ƴan uwa har wasu daga cikin abokan mom. Da yamma sai ga Ramla ta diro a Kanon kamar daga sama. Muka yi tsalle muka rungume juna ni da ita muna ihun murna. Watanni juna ni da ita muna ihun murna. Watanni 5 cif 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 tunda muka rabu ba mu sake haɗuwa face to face ba, sai dai a video call. Muka zube a kan gado muna maida numfashi ɗaya bayan ɗaya. Kallona take tun daga sama har ƙasa, ta kalle ni da dariya. "Kaga amarya a gidan Ibrahim Galadanci, kin ga wani kyau da kika yi kuwa?" Na kai mata duka ina dariya. "Meye haka zuwa babu sanarwa?" Tace, "Surprise, ɗazu na dawo har mun yi hutu abinmu." Nake kun huta ku kam. Nan kuma shiga hirar yaushe gamo. Tana nan tare da ni Har aka kira sallar magariba, ganin ta ne yasa na warware har na samu na ci abinci. Nan dai ta min sallama ta tafi akan cewa zata dawo washegari. Bayan an raka ta zuwa bakin ƙofar hostel ɗin, na koma ɗaki na yi sallar isha'i. Bayan na gama na zauna na yi ta jero addu'o'i game da neman albarkar Allah da zaman lafiya a cikin sabuwar rayuwa da nake tunkara cikin rayuwata. Abbu ya kira ni ya ce yana jira na a parking lot inda muka saba tsayawa. Na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba da sanyin jiki. Cikin sanyin jikin na tashi na gyara zaman hijabin jikina, na sauka ƙasa. Jingine yake da mota shi yana danna wayar shi. Sanye yake cikin shadda ruwan maƙuba, yau kam har da hula a kan shi. Akwai wadataccen haske a wajen, hakan ne ya bani damar ganin fuskar shi sosai kamar cikin rana. Tunda na hango shi na ji ƙafafuna sun fara harɗewa. Ban taɓa tsintar kaina cikin fargaba da tsoron fuskantar Abbu ba tunda nake a rayuwar shi sai ranar. Da ƙyar na iya ƙarasawa gaban shi ina maida numfashi kamar wadda ta sha gudu. Babu abin da yayi motsi a jikin shi sai idanun shi da suke ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa. Ƙafafuna ba za su taɓa iya ɗauka na a haka ba, sai nima na jingina da jikin motar ina kallon zarazaran yatsun ƙafar shi da suka fito ta cikin kyawawan baƙin buɗaɗɗen takalmin ƙafar shi yana ta sheƙi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya wadda take nuna tsananin farin ciki da yake ciki. "Hi dear, my queen, my happiness, my amount, my bread, sunayen naki suna da yawa fa, amma kullum zan dinga kiran ki da guda ɗaya wanda na san sai mun ɗauki shekara ba su ƙare ba. How are you?" Kunya ta kama ni, na sadda kaina ƙasa. Yau ko sallama ban iya na yi balle in gaida shi. Haka kawai na ji wani nauyi da matsananciyar kunyar shi sun dabaibaye. A hankali kuma kamar wadda aka tursasa na buɗe baki na ce, "Ina yini, Abbu?" Ni kaina sai da na yi mamakin muryata, it was very low, kamar wadda take raɗa. Ban yi tunanin ya ji abin da na ce ba sai da na ji ya ja wani sharp breath har yana harɗawa da lumshe ido. "Masha Allah," ya furta a hankali yana kallona da lumsasshen idanun shi. Ya Allah, da ace ya san yadda kallon yayi affecting ɗina da yayi gaggawar ɗauke idanun shi daga kaina, saboda na san ba zai so amaryar shi ta zube a ƙasa ƙila hakan yayi sanadiyyar karyewar kafaɗar ta ba. Sai ya ci gaba da kallona kawai. Na samu na ce, "Ya hanya?" duk don in katse kallon da yake jifana da shi da kuma hirar da zukatanmu suke yi. Ya ce, "Alhamdulillah, akwai gajiya kam, amma tunda mun iso lafiya ai shikenan. Beside ni tunda na ganki ma na ji ni kamar an ɗauke min duk gajiya da ke tattare da ni." Na yi ƙasa da kaina. Ya ce, "Dad ɗinki ya ba da saƙon gaisuwa a kawo mini, ya damƙa min amanar ki." Har sai da sashen karɓar saƙonni da ƙwaƙwalwata ya cika. He been threatening me oh. Ya wani yi rolling idanu tare da ɗan kallona. Na kalle shi, ya haske ni da murmushi nan nashi da yake sa ni yin abin da ban yi shiri ba. Shirin na sakar mishi murmushi yayi dariya kanshi gefe, ya kauda kanshi gefe guda. "Ko ke fa, keep smiling like that, baby. Yau fa rana ce ta musamman a gare mu, bai kamata a ce murmushi ya hau daga kan fuskar ki ba. How wish gidana za a kai ki yau ɗin nan, da sai na nuna miki ƙaunar da babu namijin da ya taɓa nunawa wata ƴa mace a duniyar nan. Na saka ki cikin farin cikin da baki taɓa tsintar kanki ciki ba. Amma tunda hakan ba zai samu ba, zan riƙe komai sai an kai ki gidana, baby, ranar." Sai kuma yayi shiru yana girgiza kai. "It will be a surprise, sai kin zo kawai zaki gani." Ya duba agogon hannun shi, motar ya buɗe ya fito da leda ya miƙo min. Tun kafin in amsa na san ko menene a ciki. Kaza ce gasasshiya, sai gashi ƙamshi da turare da ke yi yake yi. Yace, "Bana son farin cikin ciyar da amaryata a daren auren mu ya wuce ni, duk da cewa ba ni da kaina zan ciyar da ke ba." Na sa hannu da na amsa tare da mishi godiya. Yace, "You must be tired, je ki kwanta, nima zuwa zan yi in yi bacci dan ji nake yi very exhausted. Allah ma dai ya sa in iya yin barcin, ni dai ban tanka mishi.